Shine game da wannan doka ɗin da aka sanya na mashina. Na farko dai, mu ya kamata a ganmu muna amfani da wannan doka ɗin. Ina tunanin karatun da muke yi wanda suke zuwa da asuba, mun karanta umarce-umarce da shugaba yake ba talakayan shi kashi shida. Kashin farko, yakan umarce mu da abin da yake wajibi, wanda ke dama can wajibi ne, Allah ya farlanta mana shi. To a nan wajen wannan wajibin ya ƙara samun ƙarfi, Allah ya wajabta mana, kuma shugaba ya sa ido ya ce sai mun yi. A ganin wajibi ma shugaba da'a. An bincin wannan ko? Mun wa Allah da'a kuma wa shugaba da'a, dan ya sa ido sai mun yi aikin daga. Ko kuma shugaba ya umarce mu da abin da yake mustahabbi ne. To sai malamai suka ce wannan mustahabin da ya umarce mu da shi za a kalla. In a babin aljazamu ne shi, to wajibi ne mushi da'a. In a babi ne ba jazam ba, akwai ɗan sassauci, yin da'a ɗin mustahabbi ne. Sannan idan ya umarce mu da abin da yake mubahi, shi ma akan kalle shi. In mubahi ne abin ya umarce mu ce mu ko kan mi, abin da Allah ya halatta mana ce kan mi don wata maslaha, sai mu kalla kin yin da ya ce kan mi wannan abin. In ababun jazamu ne, ya yi yanke, ya sa doka mai tsauri akan abin, to wajibinka ne ka mai da'a. In ku akwai ɗan sassauci, to nan mustahabi ne mai da'a wannan lokaci. Hakan wannan dokan kar a hau mashin ɗin, jazamu ne ko akwai sassauci a ciki? Dan ana kama ko ba a kama, kuma a wulaƙanta ka misali kenan ko? To bin wannan dokan wajibi ne. In ka bi kana lada a wajen Allah, Allah zai baka lada. To dai wanda suka ambata sun yi shi ne akan babin maslaha, kiyaye dukiya da rayukan. Sai dai addu'ar da za a musu shine Allah ta'ala ya sa wannan abin da suka yi ijtihadi suna ganin shine mataki za su ɗauka don samun sauƙin wannan abin da muke cikin shi, Allah ya sa haka shine daidai. Yana yiwa ijtihadi su yi daidai ko mu samu kuskure. Ila ga an samu nasara akan shi muke fata. Ila mu ga an yi abin mun sha wahala ba samu nasara ba. Amma kuma dole a yi wannan da'a ɗin akan shi. An bincin wannan ko? Haka za a yi su daga. Sannan magashi an ƙara cewa kuma keke napep shi kuma ƙarfe 7. Wani yana da mashin ba zai hau ba, wani bai da shi, wannan kyami yake hawa zuwa inda zai koma, kuma an yanke 7. Samun shi zai maka wahala da kake. Haka dai an shiga cikin kunci, amma dai na ɗan lokacin ce wata 3 har magani akwai buƙatar yin addu'a Allah sa wannan matakin shine ƙare wani abin da ake cikin shi na kashe ƴan uwanmu, ƙwace dukiyarsu, ba zaman lafiya, ba kwanciyar hankali. Sannan kuma waɗanda wuraren da aka musu ani sabis, su ma jarabawa ce Allah ya kawo, duk dai an yi haka ne dan kare rayuka da kuma dukiya. Suna ganin wannan shi matakin ƙarshen za su iya ɗauka, ko kuma shine yana da ce ko ba shine ƙarshe ba dai, shine matakin za su iya ɗauka a wannan lokaci dan a samu sauƙin abu. An bincin wannan ko? To za mu yi karatu daga yanzu zuwa Talata, mu ga me zai faru. In mun ga abin ba zai yi ba, sai in ba da hutu har zuwa Allah ya ɗauke dokan da ake. So da kiyaye mutuncin ƴan uwanmu, za ga wani ba zai zuwa wajen karatun ba, kuma yana son karatun. Aga ba laifin misali kenan ake. Wani su iya halartuwa kuma, aga wanda ba su halartuwa din ba laifin su ba ne. Wanda suka zo, za ka tadda wala Allah su ne adadi ɗan kaɗan aka wanda ba su zo ɗin ba ake. Kuma suna son karatun, amma daga nan zuwa Talata mu gani me zai auku. Idan mun ga abin ba zai ba, dan kuma suna son karatu, suna sha'awar shi, kuma doka ce aka kusa kai da'a, to sai mu yanke karatun har zuwa lokacin da Allah ta'ala zai kawo sauƙin doka din misali kenan ko. Amma dai hawa mashin din mu ya kamata mu fara kwatanta bin wannan doka din. Mai da'a Allah zai ba mu lada. Mun karanta muna ci ai da'a ai kaza, to a fara gani daga wajen mu daga ake.